نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في ظهار الحر، أليس كذلك؟ وقبل ذلك وأن يتي السلام عليكم. A karatun jiya na wanda yake da mata huɗu sai ya saki ɗaya kuma ya auri wata kafin wadda ya saka ta gama idda. To idan ya rasu kafin ta gama iddar, tana da gado, ko kuma hudun da suke gidansa su ne kaɗai za su gaje shi? To a farko dai ba a cikin karatu aka yi ba, a cikin tattau ba shi da alaka da karatun da muka yi rannan ba, cikin karatun rannan ba ne. Matsala ce tattaunawa ake, zai aka shigo da wannan matsalar na cewa in mutum yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya kafin ta gama idda, ba shi da ikon ya auro kanwanta ko gwaggonta ko yakumbunta, ba shi da ikon kuma ya auro wata sai wannan ta gama idda. Malikiya sun tsananta a wajen, suka ce auren ma an hana, bai yi ba. To yansu malamai suka ce yana da ikon ya auro wata ya ƙara kan ya ƙara ta zama ta cikon huɗu, amma ya san ya sai ya sanar da mutane don kar a zo a ce yana riƙe da mata biyar. Waɗanda suka faɗa cewa in yayi haka auren yayi, to wannan tambayar mecece jawabin Shafi'iyya su suka faɗi wannan magana? Mecece jawabin, menene jawabin su? She suka ce za ta gaje shi, su biyar kenan za su gaje shi. Tusharikuhunna fil tumun kenan, don babu nassi ko hujja da aka ce tumuni mace huɗu kaɗai za ta gaji tumuni. Duk matsaloli ne ijtihadiyat. Shine wannan musharraka, tusharikuhunna, musharaka kenan, za ta sharaka su a cikin gado tumuni, sai a raba mata biyar kenan. An fahimta? Ba a ji ina. Babu ma ja a fi ziharin hurri, babin da ya zo na yin ziharin ɗa, in ɗa ya yi zihari ya yake. قال حدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن عمرو بن سليم الزرقي أنه سأل القاسم ابن محمد عن رجل طلق امرأة إن هو تزوجها. Mutum ne ce ma in na aure ki kin saku ko na sake ki. Faqala al-Qasim ibn Muhammad: inna rajulan ja'ala imra'atan alayhi ka zahri ummihi in huwa tazawwajaha. Ku tambayan da aka yi akan aure ne da saki, in na aure ki kin saku, kafin ayi aure kuma aka aukar da saki kenan ko? To shine da za a ba da jawabi sai aka ce ai wani mutum yayi zihari da matar da zai aura, ce in na aure ki bayan ki ka bayan uwata, ba ziharin kenan ba? To shi kenan. Fa amarahu Umar ibn al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya ce in huwa tazawwajaha alla yaqrabaha hatta yukaffira kafarat al-mutazahir. Sai Sayyidina Umar ya ce to in ya aure ta kada ya kusance ta sai yayi kafarar zihari. Akan wannan jawabin me ke hukuncin jawabin farko, tambayar farko? Eh, wannan zihari ne, zihari ke da kafara, saki fa? Eh.
Saki ya tabbata. Saboda an tabbatar da ziharin kafin aure kuma sakin sai.
Eh, ai an fahimci matsalar ko? Wani ya tambaya, in mutum ya saki matarsa da zai aura kafin aure da in na aure ki na kin saku, auren ki ya mutu, in na aure ki na sake ki, ko na aure ki kin saku. To sai ba a ce mishi eh ko a'a ba, sai aka ce to wani mutum zamanin Sayyidina Umar yayi zihari da matan da zai aura kafin ya aure ta, In na aure ki kaza kaza ki kamar na uwata, ba shine ziharin ba? To sai aka zo aka fada masa Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ce to in ko ya aure ta bayan yayi wannan zihari, to kada ya kusance ta sai yayi kafara. An fahimta? Ai an san Malikiya ba za su yi shiru da wancan matsalar ba. Duk wayannan matsaloli na aure, na saki da mai, wallahi kashi 90 bisa 100 ciki duk ijtihadiyat ne, duk ijtihadi ne na malamai. Matsalar da ke da nassi ba su da yawa. Eh, shi yasa za ka ga Imam Malik da kanshi yana magana, in ya fada sai ga in ka je cikin sharhi malikiyan kansu sai ga wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To amma in kana fassara Muwatta ne, in fiqhul Malik kake fitowa da shi. Eh, in ka je cikin sharhi za ka ga abin da ake faɗa. Qala wa haddathani an Malik annahu, akan wannan maganan wacce ya aure tayi me kenan. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna rajulan sa'ala al-Qasim ibn Muhammad wa Sulaiman ibn Yasar an rajulin tazahara min imra'atihi qabla an yankihaha. Wani yayi muzahara da matarsa kafin ya aure ta. Faƙala, sai suka ce, wannan manyan malamai guda biyu suka ce, Kasim ɗan Muhammad da Suleiman ibn Yasar, manya-manyan fuqaha ulbat, sai suka ce inna kahaha fala yamassaha hatta yukaffira kaffaratal mutazahir. In yi aure ta to kada ya sadu da ita sai yayi kafarar zihari, sa'annan yake da ikon ya sadu da ita. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa عن أبيه أنه قال في رجل تظاهر من أربعة نسوة له بكلمة واحدة. Mutum ne yake da mata huɗu, sai musu zihari dukkansu baki ɗaya da kalma ɗaya, dukkanku da wacce da wacce da wacce, dukkanku bayan ku kaman baya kaza kazan uwata, ba haka ba ne ba? Ai shine zihari kenan. To yaya zai yi? Innahu laysa alaihi illa kaffaratun wahida, kaffara ɗaya zai. قال وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن مثل ذلك. أكتشي دقى إمام مالك دقى شيخ ربيعة شيما هكا يفدا. قال مالك، إمام مالك يتي وعلى ذلك الأمر عندنا، يتي حكى الأمر يكي أوجم متانا مدينة كينا. قال مالك، شيخ إمام مالك يتي قال الله تعالى في كفارة المتظاهر، ya ce ai Allah ya faɗa cikin kafaran wanda ya zihari, me ya ce? Fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, ya yanta wuyayi kafin ya sadu da ita. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, wanda bai samu ba sai azumi wata biyu jere, min qabli an yatamassa, kafin ya sadu da ita. Faman lam yastati, wanda ba zai iya yin azumi wata biyu ba, fa it'amu 60 miskina, sai ya ciyar da miskinai 60. قال مالك في الرجل يتظاهر من امرأته في مجالس متفرقة. Yace Imam Malik ya ce mutum ya mata yayi zihari da matarsa a wajeje daban-daban, yaje majalisar nan ya fada, yaje majalisar ya fada. Qala laysa alaihi illa kaffaratun wahida, ya ce kafara ɗaya zai. Fa in tazahara thumma kaffara, to in yayi zihari yayi kaffara ya sake yi kuma fa, thumma tazahara ba'da an yukaffira fa alaihi al-kaffaratu aidan, to zai kaffara biyu ke. An fahimci mas'alar ta fito fili. Qala Malik wa man tazahara min imra'atihi thumma massaha qabla an yukaffira, to wanda ya zihari da matarsa kafin yayi kafara kuma shi sadu da ita, me ke hukunci? Annahu laysa alaihi illa kaffaratun wahida, ya ce kafara ɗaya zai yi, wa yakufu anha hatta yukaffira, da an sanar da shi sai yayi kafara, sai kafin yayi zihari kafin ya kafara shi sadu da ita, to nan da nan sai ya ɗauki kafa ya daina saduwa da ita din, sa'an nan ya je kafara, wal yastaghfirillah, ya nemi gafarar Allah saboda ya saba ya keta haddin shari'a. Qala Malik wa zalika ahsanu ma sami'tu, ahsanu ma sami'tu, me kenan? Ma'ana akwai wani abubuwan da ya ji amma shi abin da ya zaba kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce والظهار من ذوات المحارم من الرضاعة والنسب سواء.
Ya ce zihari da mahaifiyar mutum yayi ko kuwa a'a mahaifiyarsa jin shayarwa duk daidai ne, dangantaka ta jini ko ta shayarwa duk ɗaya ne. Qala malikun wa laysa 'ala an-nisa'i ziharun. Imam Malik ya ce mata ba su da zihari, namiji shi zai zihari da matarsa, ita kuma in ta faɗi wannan kalma ya zama zihari? Bai zama zihari ba a wajen Malik. Qala Malikun fi qaulillahi tabaaraka wa ta'ala, ita Imam Malik ya faɗa a cikin ayar da take magana tana cewa wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu, waɗanda suke zihari daga matansu sa'an nan su sake dawowa kan abin da suka faɗa ɗin. Qala samitu an tafsira zalika, ya ce ya ji cewa fassaran wannan ayar ita ce an ya tazahara rajulu min imra'atihi, mutum yayi zihari da matarsa, thumma yujmi'u ala imsakiha wa isabatiha, bayan yayi ziharin ya kuma ya kudurce cewa shi zai riƙe, yana riƙe da matar shi kuma zai sadu da ita ba zai sake ta ba. Fa in ajma ala zalika faqad wajabat alaihi al-kaffara, in ya kudurce cewa shi zai ci gaba da rayuwa da matarsa to dole sai yayi kaffara. Wa in talaqaha, bayan yayi ziharin kuma shi ya sake ta fa, wa lam yujmi ba'da tazahurihi minha ala imsakiha, bayan ziharin bai niyyar zai zauna da ita ba, wa isabatiha fala kaffarata alaihi. An fahimci wannan ma? Qala Malik, Imam Malik ya ce fa in tazawwajaha ba'da zalika, in yayi zihari din she sake ta, to bayan ya sake ta kuma she zai sake aurenta, lam yamassaha hatta yukaffira kaffaratal mutazahir, ba zai sadu da ita ba sai yayi kaffara. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajuli yatazaharu min amatihi, mutun yayi zihari da baiwarsa kwarkwararsa kenan, innahu in arada an yusibaha fa alaihi kaffaratu zihar, bayan yayi ziharin kuma sai ga yana so ya sadu da ita, to sai yayi kaffaran zihari qabla an yata'aha, kafin ya sadu da ita. Qala Malik, Imam Malik ya ce la yadkhulu ala ar-rajuli ila'un fi tazahurihi, in mutum yayi zihari kuma ba zai shigar da ila'i ba a ciki, sun zama biyu kenan ko, illa an yakuna mudarran la yuridu an yafi'a fi tazahurihi, sai dan yana so ya cutar da ita ne baya son ya dawo a cikin ziharin da yayi din. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa annahu sami'a rajulan yas'alu Urwa ibn Zubair an rajulin qala limra'atihi, ya ce an tambaya wani mutum ya ce ma matarsa kullum ra'atin an ankihuha alayki ma ishi fa hiya alayya ka zahar ummi. Yana zaune da matar sai ce duk macin da na aura bayan na aure ki, duk macin da na aura na kawo miki, ma'ana ya mata zihari bayan ta bayan kaman bayan uwarsa ya yi zihari. Fa qala Urwa, shay Urwa ya ce Ibn Zubair yujzihi an zalika itqu raqabati, ya ce sai je yan ta yayi shikenan sai ya ci gaba da rayuwa da matarsa. Saboda mas'aloli ne da suke da mas'ala, me ya kawo haka? Kana zaune da matarka saboda wai ka kwantar mata da hankali sai ka ce duk macin da zan auro bayanki yayi zihari, ma'ana yana kwantar da hankalin matarsa kenan, ba zai aure ba kenan. To kuma fitina sai ta zo ta faru ko sai kuma ya zo yana son ya aure. Mutane suna yin haka ko ƙasashen Laraba ko nan wa'yan sojeji ana yi, in yi aure ranar da matar ta zo ta tare sai ya bar ta ɗauki Alkur'ani ta yi rantsuwa, in na mutu ba za ki aure ba har abada. Wata sai ta yi haka kuma ta yadda ta yi rantsuwa da daren angwanci tana murna yana ba haka ba ne ba, da abin da ya fada zai zauna. Da yawa haka ake shi sa wata kaga mijin ya mutu ayi ayi ta yi aure ta kiya. Yana faruwa haka, ba wata illa ba ce. Wani daren zai kawo Alkur'ani, kirka Alkur'ani, kina so na? Eh, ina son ka. To zaki alkawari bayan na mutu ba za ki auri kowa ba? A lokacin sai ta ce me? Me za ta ce? Me za ta ce? Shi kenan sai ta ɗauki ta yi rantsuwa a haka. Ba yariya ba ce ba, ta san wani abu ne, ta san abin da duniya ke ciki ne, tana ganin soyayya kenan. To kaga ta ɗaura kanta kenan. To in ya mutu me ke hukunci?
Za ta iya yin, eh? Akwai matsaloli da yawa da suke faruwa a haka wannan lokacin daren angwanci din, saboda yariya ce kaza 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 kaza, shi kuma yana da dabara, shi baya son shi kenan in ya mutu karta ya aure. To bayan ka bar duniya kuma ina ruwanka? Bayan ka bar duniya kuma ina ruwanka da abin da duniya ke ciki? Eh? Turawa su ne suke da aƙidar duniya kaɗai. Duk rayuwar duniyar da ake ciki ba wanda ya kai turawa fa tashin hankali da ɓaci rai da wahala. Duk duniya ba wanda ya kai turawa wahala da tashin hankali. Duk turawan duniya, ƙasashen turawan duniya, me ya hadafin su a cikin, me suke, me manufar su a cikin rayuwa? Tattalin arziki. Duk turawan duniya, duk ƙasashen duniya, tattalin arziki. Su mallaki kasa su yi samu tattalin arziki. Ana ta samun tattalin arziki ne don ai mai, don a ji daɗin rayuwar duniya. Ma'ana ba tura su a wajensu duniyan an halicce ta ne don ita kanta, shi yasa ita kaɗai suke nema, ba ruwansu da lahira. Shi yasa sun fi kowa samun tashin hankali. Kuma duk wata kasa da kasa ne, ƙasashen Turai baki ɗaya, gabas da yamma, ba wanda tattalin arzikinsu bai karye ba, ba wanda ba sa fama da tattalin arziki. Shi yasa sai su zo nan su cilla muku fitina, je nan su cilla fitina, su zauna su buɗe kasuwan makamai, su buɗe kasuwan makamai. Kuna iya kerawa ne? Sai ku ɗebi dukiyar ku, ku je ku yi mai, ku kai musu ku sau. Sai su sayar muku tsofaffin da suka yi da jimawa, su ba su amfani da su yanzu. Shi su sayar muku, ku zo kuna kakkashe kawo junan. Kuma duk da shi hankalinsu bai kwanta ba har yanzu, kuma hankalinsu ba zai taba kwantawa ba. Don ba abin da tunaninka ya baka ko abin da ranka ke so shi zai sa ma kwanciyar hankali ba. Duk mutumin musulmin da ke duniya ba duniya ke gaban shi ba fa. Ina ke duniyan? An halicce ta ne don mai batu? Duk arnan duniya an halicci duniya ne don duniya. Duniyan an halicce ta ne don ita kanta. Duk musulmi kuma duniya an halicce ta ne don ya zo ya yi mai, ya gina ina? Lahira. To shi yasa da'iman shi yana ji cewa in ya mutu ya bar wannan duniya akwai inda ya fi duniya. Shi yasa za ga ana kashe su ba ma ana kashe ko ina, mutum yana ganin ana kashe wani amma ya kiyarda ya bar musulunci, ya ce eh, ya yarda, eh, ya yarda da ko menene za a yi. Yana kallo aka kashe waɗansu, da zai ce ya yi ridda ya koma musu ya shi kenan, amma ya yarda shi ma a kashe shi. Wannan iko taimako ne daga Allah, zai ba su shahada. An fahimta? In an tambaye ka waye kowa wahala duniyar nan, sai ka ce tura. A aqidarsu, a tunaninsu, duniyan an halice ta ne don ita kanta. Musulmi kuma duniya an halice ta ne don mai? A gina lahira. To shi yasa da'iman kai kake da nutsuwa a cikin zuciyarka. Shi kuma rayuwa ana rayuwa ne, in an mutu an mutu kenan, ba shi kenan. To kuma ba haka al'amarin yake ba. An fahimta? Babu ziharil abidi, babin da ya zo na zihari na bayi, bawa in yayi zihari, ziharin yayi. Qala haddathani Yahya an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an zihar al-abd. Imam Malik ya tambayi malamin sa, malam ya tambayi malam kenan, bawa in yayi zihari me ke hukunci? Fa qala nahu zihar al-hurr, ya ce kaman ziharin da. Qala Malik yuridu annahu yaqaw alayhi kama yaqaw ala al-hurr. Yace ai abin da Ibnu Shihabin ke nufi shine yanda in da yayi zihari ya auku, haka shi ma bawa in yayi zihari ya auku. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa ziharul abdi alaihi wajibun wa siyamul abdi fi zihari shaharani. Amma akwai bambanci tsakanin hukuncin fa bawa da ɗa. Bawa shi in zai azumi wata 2 zai yi. قال مالك في العبد يتظاهر من امرأته إنه لا يدخل عليه إيلاء. Yace bawa yayi zihari matarsa, ai ba zai kuma yi ila'i ba, saboda mai?
Wa zalika annahu law dhahaba yasumu siyama kaffarati almutazahiri dakhala alaihi talaqul ila'i. To saboda wannan akan mazhabin waɗanda suke cewa mutum yayi ila'i da lokacin ya cika aure ya mutu kenan. To in yayi ila'i kuma yazo yayi zihari ko yayi zihari yayi ila'i kafin ya gama lokacin azumin ya kai, ma'ana ila'in da ya cika auren ya mutu kenan. Ko da yake wa'yansu malaman malikiya sun ci sun yi gyara suka ce a'a, wannan magana wa'yansu malaman malikiya kenan, wa'yansu suna ganin haka ba haka ba ne ba. Qabla an yafruga min siyamihi. Babu ma jaa fil khiyari, babin da ya zo na zabi, a baiwa mutum zabi. Mace ce take baiwa, tana auren bawa, sai aka ‘yanta ta, yau ta zama ‘ya, to sai a bata, tana da zabi, tana da ‘yancin ta ce ta yarda ta ci gaba da zama da auren ko kuwa a'a, daga yau babu auren, don yanzu ta fita daga bauta ta zama ‘ya, halin ta samu darajar ɗaukaka. An fahimta? Shine khiyari. قال حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت، أنا عائشة الله كرمت داتتي، كان في بريرتي ثلاث سنن. تتي بريرة بيواتي دا عائشة تسيت أنت تكفنشو تسيت أمثال. تتي بريرة كأي أتكنت منسى مسنوني قدا أكو. سنة تفرقوا، فكانت إهداء السنن الثلاث، لا أتكن سنوني قدا أكو، أنها اعتقد فخيرت في زوجها. Na farko, sunna ta farko, an ‘yanta ta sai aka ba ta zabi, za ki ci gaba da zama da mijin naki ko kuwa a'a, kina da ‘yanci yau. Sai ta zabi me? Sai ta zabi ‘yanci. Sai ta zabi ‘yanci. Matsalar da ke nuna cewa dan adam, duk ɗan adam Allah ya bashi, ya ɗaukaka shi, ya bashi daraja. Baiwa ce fa, kuma matan manzon Allah ta ‘yanta, da na Aisha ita ce ta je ta kaza kaza. Ba haka ba ne? Alwala'u liman ataka, alaysa kazalik? To amma sai da manzon Allah ya zo, ba ita ce manzon Allah yake ba ta shawara ba? Eh, ta ce ya manzon Allah, shawara ake bani ko umurni ake bani? Addinin musulunci kenan. Manzon Allah bai tsawata mata ban ce dole ba, ya ce a'a, shawara aka baki. Ta ce in ko shawara ne. Manzon aka duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ‘yancin ɗan adam kenan, cikakken ‘yanci kenan na ɗan adam, cikakken ‘yanci kenan na mata. Amma duk hayaniyan da ake yi a duniya ba za a taba zama lafiya ba sai komai an zo an bashi fassarar shi daidai. Me ya rikita rayuwar duniyar nan yanzu duka? Siyasa, demokradiyya, ‘yanci, waɗannan guda uku duk an ba su fassarar da bata dace da su ba, shi ya aukar da fitina da rigimgimu da rashin zaman lafiya a cikin duniyar nan. Aka ce ‘yanci, mai ina ma nan ‘yanci? Duk musulmi, duk mutum ɗan adam da Allah ya halicce shi, wala kad karramna bani adama, duk yana da ‘yanci shi. To amma me ya ‘yanci? Ma'ana kai abin da kaga dama? To ina amfanin addini kenan? Ina amfanin shari'a kenan? Dabba ke da abin nan. Amma mutum ɗan adam, a'a, komai yana da ka'ida, komai yana da ka'ida. Da siyasa, da ‘yanci, da demokradiyya. Demokradiyya aka ba ta suna wacce take ba ta da demokradiyya ita ce a Turai duk wanda ke cikin kasan kaza yana da ‘yanci, mace tana da ‘yancin ta yi tafiya tsirara, demokradiyya kenan. Tana da ‘yancin ta yi tafiya tsirara, amma ba ta da ‘yancin ta yi hijabi. Ba ta da ‘yancin ta yi hijabi. In ta yi hijabi sai hankali ya tashi. Ina ‘yanci? Duk wanda ke cikin kasan yana da ‘yanci, dokar kasan ta kare shi ya ji daɗin rayuwa, amma ƙasashen waɗansu ƙasashen ana zuwa ana halaka su, ba su da ‘yancin rayuwa. Ina ‘yanci? To ba demokradiyya, ba ‘yanci, ba siyasa. Ana yi ne abin da rai ke son, zuciya ake bi, shi yasa kowa ya kasa zama lafiya a cikin rayuwar duniyar nan. Barira aka tambaye ta, ta ce a'a, ya manzon Allah, umurni ake bani ko shawarta? Ke baiwa Shekaran jiya da Nana Aisha, kin isa ma gaban manzon Allah har ki tambaya ya manzon, har manzon Allah ma yazo ya ce miki kaza kaza, ya ce to ya manzon Allah umurni ake bani ko shawara? Ke wace ce? Eh, ke wace ce? To amma da yake shari'a ta ba ta kare kowa, to matukan kana ta shari'a na tare da kai, kana da cikakken yaci, kana da gata. Manzo Allah ya ce a'a, ba umurni bane, shawara ne. Yace in ko shawara ne, a'a, ban yadda ba. Sai manzo Allah ya fushi da ita. Hakkinta ne, ba wanda ya isa ya hana ta. Shari'a ta ba ta hakki a hannunta, duk wanda ya hana ta yayi zalunci, to kuma ba zai ji daɗi ba. Sunna ta farko kenan. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alwala'u liman a'taqa. Da ta zo ta ce ya manzo na Aisha, gashi nan wanda suke mallaka ta sun ce wa ake a saye ni a yanta ni, amma su suke da wula. Manzo Allah ce la, alwala'u innamal wala'u liman a'taqa, wanda ya yanta ba shi ke da wulici, ba wanda ya karɓi kuɗin shi je kashe ba. Wa dakhala sunna ta biyu, sunna ta uku kuma, wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal burmatu tafuru bi lahmin. Manzo Allah ya shigo gida, sai ga tukun yana tafasa da nama a ciki. Ana an dafa abinci gidan manzon Allah, ana ga tukunya na tafasa da nama a ciki, kanshi na tashi ko. To faqurriba ilaihi khubzun wa udumun min adamil bait. Amma da za a kawo ma manzon Allah abinci, sha kawo mishi gurasa da miya, ba nama ba komai, irin yadda miyar da ke gida. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam ara burmatan fiha laham? Ba tukunya na gani da nama a ciki ba, ya za ka mai abinci ba nama? Ƙarya kake, sai dai ka ce ba ka da kuɗi. Wallahi kamar matarka da yunwa, Allah zai kama ka. An yi wannan har an gaji, ba wanda ya ci nasarar rayuwa. Zai taho yana zuwa shi tsire ko balango ya sa cikin mota, yana tafiya, yana ɗauka, yana saka, kafin kai gida ya canye ya gama. Yana zuwa sai ce a bashi ruwa ya sha, shi ya koshi kenan. Mata iyalan gidansa ƙofa duk abin da ya sai su ci. Wallahi baka yi daidai ba, ba adalci baka yi adalci. An fahimta? Ba tukunya na gani da nama a ciki ba, ya za ka mai abinci ba nama? Faƙalu, sai suka ce bala, haka ne ya manzon Allah, da tukunya da nama tafasashe, ga farfesu, ga kanshi, ga komai ya Rasulullah, walakin na zalika lahamun tusuddika biha ala Barira. Amma wannan naman da ka ji kanshi shi ya manzon Allah, sadaka aka ba Barira, kai kuma baka cin sadaka. Wa anta la ta'kulu sadaka. Suwa ke jayayya da manzon Allah? Suwa ke tattauna muhawara da manzon Allah? Ba tukunya na gani da nama yana tafasa? Eh, tukunya, amma ai nama ne da aka ba sa Barira sadaka, kai kuma baka cin sadaka, to ba sai a bar wanda za su ci ba su ci ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa alaiha sadaqatun wa huwa lana hadiyya. Ita aka baiwa sadaka, amma mu kyauta ta bamu. Ba na cin sadaka, amma ina cin kyauta ko? Sai a yi mai. To wannan ke nuna nassi ba kowane lokaci haramci ke rataye da zatin abu ba fa. Kaman kuɗi ₦1000 na ajihunka, satowa ya yi ₦1000 ɗin wajen shi haramun ne ko halal? Mai sai da shinkafa ko mai sai da ɗan wake ko mai sai da menene da menene gurasa tana ya je tsaya ya bata kuɗin, wannan kuɗin ta bashi gurasa, ta bashi abinci, ita wajenta meye hukunci? Halal ne ko haram? Wannan hanyar shigowar kuɗin ita ce ta haramta. Ita kuma wancan da ta karɓi kuɗin haramun ɗin wajen sayarwa ta yi ciniki ta yi sayar mishi ta yi, ita wajenta ya zama halal, shi kuma wajen shi haramun ne, amma zatin kuɗin ne. To yanzu haramci da halacci ya ta'allaka da zatin ne ko hanyar shigowa? An fahimta? To sunna ta uku kenan. Ai an fahimta ku? Sunna ta farko ita ce me? Yanci. Ta biyu, alwala'u liman a'taka.
Sunna ta uku, huwa alaiha sadaka walana hadiyatu. Barira kenan ita kadai, na Aisha tace Barira kadai a sanadiyyar ta mun samu sunnoni guda uku, ilimi manya manyan ilimi na sunnoni guda uku. Ashe matan manzon Allah masu lissafin sunnonin suke, sunnonin masu su suke, ba fushi suke da sunna ba, eh, jin daɗin sunna suke. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول في الأمة تكون تحت العبد فتوتك. Abdullahi dan Umar yana fada cewa baiwa ce take auren bawa sai aka ‘yanta ta, innal amata lahal khiyaru ma lam yamassaha, wannan baiwan tana da zabi matukan bai sadu da ita ba, in ya riga ya sadu da ita to ba ta da zabi kuma. To in ya sadu da ita ta ce ai ni ban san cewa ina da zabi ba fa, shine za a yi bayani. Qala malikun, Imamu Malik ya ce wa in massaha zawjuha, in mijinta ya sadu da ita, fa za'amat annaha jahilat anna laha al-khiyar, shi ta riya cewa ai ni ban san ina da hakkin khiyari ba, fa innaha tuttahamu wa la tusaddaqu bima da'at min al-jahala. Zai ce a ba za a gaskata abin da ta faɗa ba, za a zarge ta, ba za a gaskata abin da ta faɗa ɗin ba. Wala khiyara laha ba'da an yamassaha, bayan ya sadu da ita ba ta da zabi. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair anna mawlatan li Bani Adi yuqalu laha Zabra'u. Wata baiwa sunanta Zabra'u, baiwa ce cikin kabilan Bani Adi. Akhbaratuhu annaha kanat tahta abdin wa hiya amatun yawma idhin. Ita take da ba da labari cewa da tana ƙarƙashin wani bawa ne shi ke aurenta, ita ma baiwa ce. Fa'ataqad faqalat qalat, ce aka yanta ta, sai ta ce fa arsalat ila Hafsa zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallama, fa arsalat ilayya Hafsa, tace shi na Hafsa ta aiko ta kira ni, fada'atni ta kira ni, fa qalat, sai ta ce inni mukhbiratuki khabaran wala uhibbu an tasna'i shay'an, ce zan baki wani labari, ba na son ki komai, zan faɗa miki ne, zan baki wani labari, wani ilimi, amma kar ki komai tukun. Inna amraki biyadik ma lam yamassaki zawjuki, yanzu al'amarin ki na hannunki, kina da zabi matukan bai sadu da ke ba. Fa in massaki fa laysa laki min al'amri shay'un, har ya sadu da ke to baki da zabi. Qalat fa qultu, she tace sai nace huwa at-talaqu thumma at-talaqu thumma at-talaqu, fa faraqatuhu thalathan. Nana Hafsa ta ba shi ta, Nana Hafsa ta cece ta, ta ilmantar da ita, ta yi mata abin alkhairi, nasiha, amma mijin kuma fa ba zai ji daɗi ba ko? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن سعيد بن المسيب أنه قال يجي أيما رجل تزوج امرأة وبه جنون أو ضرر فإنها تخير. Duk wanda ya auri mace sai da ya aure ta sai ta ga yana da ciwon hauka ko wata cuta da ba ta da daɗi, to tana da zabi, za ba ta zabi ta ci gaba da zama da shi ko a'a. Fa in sha'at qarrat wa in sha'at faraqat, in ta ga dama ta zauna, in ba ta ga dama ba ta rabu da shi. Qala Malikun fil amati takunu tahta al abdi. Imam Malik ya ce baiwa take ƙarƙashin bawa yana auren ta kenan. Thumma ta'tiqu qabla an yadkhula biha, tu'taqu qabla an yadkhula biha, sa'an nan aka yanta ta kafin ya sadu da ita. Aw ya massaha, innaha in ikhtarat nafsaha fala sadaqa laha. Ai yanzu tana da yancin ta zabi kanta tunda bai sadu da ita ba ko, to in ta zabi kanta ba za ba ta sadaki ba, ta sadaki kenan. Wa hiya tatliqatun wa zalika al-amru indana, saki ɗaya kenan, haka al'amari yake a wajen Imam Malik a kasan Madina kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu sami'ahu yaqulu, ya ce yaji Ibn Shihab yana fadar cewa Idza khayyara ar-rajulu imra'atahu fakhtarathu, in mutun ya ba matarsa zabi, ki na baki zabi ko auren ki kashe auren ki ko ki saura tare da ni, fakhtaratu je ta zaɓe shi, falaysa zalika bi talaqin, ya ce ai ba saki bai auku ba. Qala Malik wa zalika ahsanu ma sami'tu, ya ce abin da cikin abubuwan da na ji abin da yafi kyau kenan. Qala Malik fil mukhayyara, Imam Malik ya ce dangane da mutum da aka bata zabi, idza khayyaraha zawjuha fakhtarat nafsaha faqad talqat thalatha. Mijinta ya ce na baki zabi, ko ki zabi kanki ko ki zaɓe ni. Sai ta ce ni na zabi kaina. Yace wai ta saku saki uku. Wa in qala zawjuha, in za mijinta kuma musu ya ce a'a ni zabin da na baki saki ɗaya ne, ban baki zabin saki uku ba. Lam ukhayyir illa wahidatan falaysa lahu zalika wa zalika ahsanu ma sami'tuhu. Wai ba shi da yancin ya ce a'a saki uku na baki zabi, tunda ya ce ta zabi kanta saki uku ne. Malikiya suna da wahala a wajen saki fa da suna da wahala, mazhabin suna da tsanani da zafi. Imam Malik da'iman suna ɗaukan abin da yafi ne saboda darajarsa. Qala Malikun wa in khayyaraha fa qalat, Imam Malik ya ce to in ya bata zabi fa, sai ta ce qad qabiltu wahidatan, ina karɓi amma ɗaya. Wa qala lam urid hadha wa inna ma khayyartuki fi thalath jami'a, ya ce a'a ni ba ɗaya na baki zabi ba, uku na baki baki ɗaya. Annaha in lam taqbal illa wahidatan aqamat indahu ala nikahiha, ya ce uku na baki, tace a'a ban karɓa ba sai ɗaya. To saki nawa kenan? Ɗaya. Wa lam yakun zalika firaqan insha Allah ta'ala, ya ce wannan ma bai saki bai auku ba insha Allah ta'ala. To insha Allah lishak aw litabarruk? Litabarruk. Babu ma ja'a fil khul'i, babin da ya zo na khul'i. An san khul'i ko? Abin da ake ce an san khul'i? Menene khul'i? Mace ta fanshi kanta daga mijinta ko? Yana son ta, ita ba ta son zaman, to sai ta bashi abin da ta karɓa ko kasa da haka ko sama da haka, to ta fanshi kanta kenan ko? Shine khul'i. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته عن حبيبة بنت سهل الأنصاري أنها كانت تحت ثابت ابن قيس ابن شماس، وأن تنا ماتن ثابت بن قيس بن شماس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى الصبح فوجد حبيبة بنت سهل عند بابه في الغلس. Manzo Allah yana fitowa za shi masallaci da asuba, sai ga ta zaune ba ƙofa ko tsaye. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man hazihi? Kai manzo Allah ce wace ce wannan? Fa qalat, sai ta ce ana Habibatu bintu Sahalin ya Rasulullah. In ka zo kana sallama ka ce wane ne? Ba zai ka ce ni ne, ba abin da kai, ni ne wane. To shi kenan wanda ke tambaya ya san da yake magana, amma wane ne kace ni ne, kaiwa ba ma'ana. An fahimta? Qala ma sha'anuki, sai manzo Allah ya ce meye labarinki, meye sha'aninki, lafiya da asuba bakin ƙofa? Eh, ka san bata kwana wannan daren bata yi bacci ba kenan, tana cikin tashin hankali, tana cikin bacin rai, yasa ta yi asubanci ta zo ta tsaya ƙofar manzo Allah, ta san zai fito sallah asuba. To ki bari zuwa da rana mana, zuwa da ta kasa haƙuri. Duk sa'an mutum ya shiga cikin damuwa, abin da yake gaban shi shine a warware mishi wannan matsalar. To asuban fari ta zo tana tsaye ƙofar manzon Allah, daren ya kai kenan, ta iya barci kuwa? Za ta ji daɗin barci kuwa? Ma sha'anuki? Qalat, sai ta ce la ana wala Sabit bin Qais li zawjiha. Tace ba ni ba Sabitu dan Qais, ya manzo Allah, ba ni ba shi. Falamma jaa zawjuha Sabit bin Qais, da ya zo aika aka da aka ya zo, Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hadhihi Habibatu bintu Sahal qad zakarat ma sha Allah an tadhkura. Ce ga matarka Habibatu ɗan 'yar Sahal ta faɗi abinda Allah ya hore mata ta faɗa. Faqalat Habiba, sai ta sake faɗa kuma, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullu ma a'tani indi, tace duk abin da ya bani suna nan aje, ba abin da na taba aji. Mota ya bata, gona ya bata, gida ya bata, kuɗi ya bata, menene da ko menene dai, tace suna nan ban taba komai ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Thabit bin Qais khudh minha. Shi manzo Allah ce ka karɓi abin da ka bata din. Fa akhadha minha, sai karɓa. Wa jalasat fi baiti aliha, sai ta koma gidansu. Aure ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mas'alan da ta kai gaban shi an warware ta. Ba wahala, ba wani kwana-kwana, gaskiya ake tafiya, gaskiya ake gaskiya. Kai da za ma hukunci da wanda za ku duka kun san gaskiya ake fada, ba a goyon bayan kowa, ba abin son zuciya, an fi ƙarfin son zuciya a nan. An fahimta?
Akramaka Allah, iyaka kayan auren da za ta maida ko kuma har kyauta da ya mata tun neman auren?
A na yi magana ɗazu na ce za ta iya ba da abin da ta karɓa da kasa da haka da sama da haka. Yanzu ita ta shiga takura ne, tana neman kanta ne, tana son ta kwaci kanta. Duk abin da aka ce ta bayar, in tana da hali bayarwa za ta yi. ‘Yanci ya fi me? Tana son ‘yanci ne, tana son ta kwaci ‘yancinta ne, ta zauna ba takura. Watakila yana takura mata ne ko ta ga abubuwan da ba ta so, to auren ba zai daɗi ba kenan, ba za a ji daɗin rayuwa ba. Don cewa aka yi waje ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha libasun lakum wa antum libasun lahunna alaysa kazalik? To in ba a samu waɗannan ba, ba yadda za a yi a ji daɗin rayuwa, ba yadda za a yi a ji daɗin aure da aka yi shine yafi komai jin yafi komai daɗi a rayuwar duniya. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in an maulatin li Safiya binti Abi Ubaid annaha ikhtala'at min zawjiha bi kulli shay'in laha. Ce duk abin da ta ɗauka ta bayar don ta kwaci kanta. Falam yunkir zalika Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar bai musunta haka ba, bai ce ayi laifi ba. Qala Malik fil muftadiya allati taftadi min zawjiha, ya ce wacce za ta fanshi kanta daga mijinta, annahu idza alima anna zawjaha adarra biha wa dayyaka alaiha wa ulima annahu zalimun laha madha at-talaq wa radda alaiha malaha. Yace in an san cewa cutar ta yayi, zaluntar ta yake yi, shi a kashe auren, dukiyarta a kwato dukiyar, abin da fansan kanta da ta yi din, bayan ta fanshi kanta sai aka bincika aka ga cutar ta yake yi, takura mata yake, kuntata mata yake, watakila so yake kuntata mata dan a karɓi wani abu a bashi. Aka ce sai a kashe auren, a kwato duk abin da ta bayar din, a dawo mata da abinta. Yayi zalunci ba adalci yayi ba. Qala fa hadha allazi kuntu asma'u wallazi alaihi amru an-nas indana. Imam Malik ya ce abin da nake ji kenan, kuma haka al'amarin yake a wajen mu Madina. Qala Malik la basa bi an taftadi al-mar'atu min zawjiha bi akthara mimma a'taha. Ba laifi ta bayar da sama da abin da ya bata, ko daidai da abin da ya bata, ko kasa da abin da ya bata. Yanzu so ake a zauna lafiya. Shari'ar musulunci ba takura, la darara wala dirara. Ita ta nemi a raba auren. To watakila in aka raba auren ba shi da abin da zai shi wani auren. To shi ne sai ce to tun da ke kike neman ku rabu, shi yana son ku zauna tare, sai ki bashi abin da ya baki, shikenan. Sai a raba, shikenan sai a raba auren. Sai ki ɗauko ki bashi, shikenan. Yanzu gashi gaban manzon Allah an warware matsala har an gama. Ba jayayya, ba je ka dawo, ba mene da menene da abin da ya kawo wahala a cikin rayuwa kenan. Duk in ka shiga cikin makhtutat rayuwar da aka yi shekaru 60, 70, 80 da duk manyan duk sarakunan musulmi da za ka ga magana da ai wasikun da ake rubuta na shari'a duk baya fin shekara biyu uku, baya fin ɗaya bisa uku na takarda, an gama komai da komai. Amma yanzu fa kotu za a rubuta Takarda shafi 80, shafi 60, shafi 100. Don Allah, wa yake da nutsuwan da zai karanta shi alif ba har ya je ƙarshe? Komai ana yi ne a gurguje. To shi sa sai a tara shari'u shari'a, wannan na nan aka wannan alafta aka wannan akwaba aka shi kenan, shi a rasa yadda za a yi. To a lokacin sewa mai kuɗi shi ne zai ci, shi ke da gaskiya. In kana da kuɗi kai ke da gaskiya. An fahimta? To shi ne ya kawo rikici a cikin rayuwar da ake ciki yanzu. Inda aka ce za a kare gaskiya, nan kuma ake kare mai kuɗi. In ba ka ba, aikin shari'a, aikin lauya, aikin mai an je an koya ne don a kare mai, a kare gaskiya, a kare mutuncin mutane, hakokin mutane. To wanda ya laifin ma za a kare haƙƙin shi in zai ba da kuɗi. In ya ba da kuɗi zai bayyana ma ya yi laifin, amma za ka je ka nemi ko a rufe abin ko kuwa a yi mishi sassauci. Babu talaqil muhtala'a, babin da ya zo na wacce aka yi hul'i da ita, sakinta. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن ربيعة بنت معوذ ابن عفراء جاءت هي وعمها إلى عبد الله بن عمر فأخبرته أنها اختلعت من زوجها في زمان عثمان بن عفان. تزو تشي تاي خلقي da mijinta zamanin Sayyidina Usman dan Affan. فبلغ ذلك عثمان بن عفان فلم ينكره. سيدنا عثمان ya ji wannan magana bai musunta ba. Wa qala Abdullah Ibn Umar iddatuha iddatul mutallaqa, ya ce za ta yi iddan wacce aka saka. Qala wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Sa'id ibn al-Musayyib wa Sulaiman ibn Yasar wa ibn Shihab kanu yaquluna, wannan manya manyan malamai suna fada cewa iddatul mukhtali'a mithlu iddatul mutallaqa thalathata qurun, da khul'i da saki thalathata qurun, qur'in ko tsarki uku ko jini uku ko wata uku ga wadda ba ta jini. Qala Malikun fil muftadiya, wacce take za ta fanshi kanta, innaha la tarji'u ila zawjiha illa bi nikahin jadid. In ta zo ta fanshi kanta aka gama, to ba za ta koma wajen mijin ba sai da sabon aure. Fa in huwa nakaha fa faraqaha qabla an yamassaha, to in ya sake aurenta kafin ya sadu da ita she sake ta. Ai an ce malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, lam yakun lahu alaiha idda min at-talaq al-akhari, ba ta da idda daga saki na ƙarshe ɗin nan. Wa tabni ala iddatiha al-ula, sai ta gini akan idda ta farko. Qala Malik wa hadha ahsanu ma sami'tu fi dhalika. Qala Malik idza iftadat al-mar'atu min zawjiha bi shay'in ala an yutalliqaha, in mace ta fanshi kanta wajen mijinta da wani abu ta ce ya sake ta, fatallaqaha talaqan mutatabi'an, shi sake ta saki jere, nasakan ya jere, bai tsaya yayi numfashi ko ya wata magana ba, a'a ya sake, na sake, na sake. Fa zalika thabitun alaihi, fa in kana baina zalika sumatun fa atba'ahu ba'da sumat fa laysa bi shay'in. In kuma ya sake ta ne sai ya shiru ya mai da numfashi ko ya dan sannan ya sake sakinta, ya sake saki, wannan ba komai ba ne. Wannan saki da suka zo daga baya ba komai, abin da za a yi la'akari da shi sakin farko kenan. Babu ma ja'a fil li'ani, ta'azana Allahu min al-li'ani. Babin da ya zo na li'ani. Li'ani, Allah ya kiyaye, abin da ke afar da shi ne mutum ya zargi matarsa ciki ba nasa ba ko ɗa ba nashi ba. To abu ya kici ya ki canyewa, to sai a zo a yi li'ani. Ya yi rantsuwa su huɗu, na biyar sai ya ce me? Gadaballahi alaihi, la'anatullahi alaihi. Alaysa kazalik? To shine. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن سهل بن سعد الساعدي أخبره أن عويمرا العجلاني جاء إلى عاصم بن عدي الأنصاري فقال له يا عاصم، وأن يزوج عاصم يا كي عاصم، أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه؟ يا عاصم، yanzu mutum ya je gida ya tarar da wani kato kan matarsa, kashe shi zai yi ko kuma ku zo ku kashe shi, ko yaya zai yi da wannan takaici da bakin ciki da tashin hankali? Am kaifa yaf'al, ko yaya zai yi? Dan dai in ya kashe shi Me yasa yana zina ne da matarsa? Sai a ce ke kawo shaidu guda huɗu, ba ka ba sai kuma a yi masa haddi. Salli ya Asim an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka je ka tambayo min manzon Allah wannan mas'alar. Mutum ya zo gida ya tarar da matarsa, Allah ya kiyaye, wani na kan yana zina da ita, jira zai ya je nemo shaidu guda huɗu? Ko fushi zai ya kashe shi, ko kuma ku zo ku kashe shi? Ya zai da wannan takaici da tashin hankali da ɓacin rai da damuwa? Rigima kenan ko? Fasala Asimun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaila wa abaha. Da aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya bata ran shi, bai ji daɗin tambayan ba, ya aibata wannan tambayar. Hatta kabura ala Asimin, kabura dama aka ce kabura bi dhammil ba'i fil jismi wal ma'ana. Kaburat kalimatan takhruju min afwahim, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma. Yasa ce kabirtu bi kasril ba'i fi sinni wajibun, mudari'uha bil fathi la ghayru ya sahi, kabira yakbaru. Wa fil jismi wal ma'ana kaburtu bi dammiha mudari'uha bi dhammi fa'alam bi idahin, kabura yakburu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna, alaysa kadhalik? Hatta kabura ala Asim ma sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma raja'a Asim ila ahlihi ja'ahu Uwaymir faqala, da ya zo sai wanda ya aike shi ya ce, ya Asim, me kaje ka jiyo min? Ma za qala laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Faqala Asim li Uwaymir, lam ta'tini bi khairin, kad kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mas'alata allati sa'altuhu anha. Ai ba wani abin kirki kai min ba, abin da kace in je tambayi manzo Allah, naje na tambayi manzo Allah, manzo Allah ya fushi baya so. Fa qala Uwaymir, sai Uwaymir ya ce yanzu ba aike zan yi ba, da kaina zan je wajen manzon Allah na tambaye shi. Wallahi na rantse da Allah, la antahi hatta as'alahu anha, wallahi sai na je na tambayi manzon Allah. Fa aqbala Uwaymir hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasta an-nas. Uwaymir ya kazo tiryan tiryan tiryan, ya zo samu manzon Allah tsakiyar jama'a. Fa qala, sai ce, ya Rasulullah, lalle abin ya tare mishi hankali ko, ya Rasulullah, ara'aita rajulan wajada ma imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtulunahu? Ya manzon Allah, ka bani labari, mutum ya je samu wani yana zina yana fasikanci da matarsa, kashe shi zai kuma ku kashe shi? Am kaifa yaf'alu, ko yaya zai da wannan takeici da tashin hankali da bacin rai? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan riwaya, a wata riwaya sai aka ce ko ka kawo shaidu ko kuwa alkisasu alaik. A wannan riwaya sai manzon Allah ce kad unzila fika wa fi sahibatika fadhhab fa'ti biha, an saukar da aya a cikin sha'aninka kai da matarka, je ka taho da ita. Qala Salun, Salu ya ce fatala ana wa ana ma annas inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi suka yi li'ani, ya ce ta yi zina, tace ba ta yi ba, ya ce ciki ba nashi ba ne, tace naka ne, ya ce ɗa ba nasa ba ne, tace naka ne. To kuma kowa ya tsaya, kowa na kan bakansa, to ba abin da za a yi sai li'ani. Sai suka yi li'ani. Falamma faraga min tala'unihima, da aka gama li'anin, qala Uwaymir, sai mijin ya ce kazabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha. Ya manzo Allah, ai in na riƙe ta wallahi ƙarya kenan ne, wallahi ba ai magana ta kare kenan. Fa tallakaha thalathan, sai sake ta saki uku, qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sake ta. Qala Malik, qala Ibn Shihab, fa kanat tilka ba'du sunnatal mutala'inain. Shi ya ce ai wannan sai kasance zamo sunnan masu li'ani kenan guda biyu. Allah ya kiyaye. Duk abin da bai faru ba ka daina bincike shi. Wancan cikin labari da ake bayarwa, tambaya yayi ba tare da abin ya auku ba, irin tambaya dai na ko a ce isgalanci, tambaya dai abin da bai auku ba. Yasa salaf in aka yi wata tambaya sai ce ka je ka bari in abin ya faru ka zo, za a samu jawabin da za a baka. A daina fardanta abubuwa ana faɗa. To da yawan na abin sai kuma ya je samu abin a gida, shi yasa hankalin shi kara tashi.
An fahimta? Matsala ce ba ta da daɗi. Don ɗan adam duk shiriritansa, duk iskancinsa da menene da menene, abu ɗaya an mutane baki ɗaya sun ijima'i a kai. Duk mutum yana da mota mai kyau, yana son abokin shi ya gani, yana so ya ɗauki abokin cikin mota mai kyau, yana da gida mai kyau, yana son kowa ya gani, kowa ya ji daɗi. Amma kowa baya son a share kashi cikin matarsa. Kowa baya son a yi mushara, a kalli matan ma baya so a gani, balle a ga inda baya son a gani. An fahimta? Kowa ne a lokacin da ɗan adam yake ɗan adam. Amma yanzu an riga an zo an lalata ma mutane rayuwa. Matsala in ana baka labari sai ga kamar tatsuniya kenan. Eh, saboda sai ga kamar tatsuniya kenan. Ba wanda ke son ashar ko baya son ta, ta yi masa lami, ta yi kaza, ta yi kaza, ya sake ta, baya son ya ji wani ya aure ta. Ba haka ba ne ba? Baya son ya ji wani ya aure ta, balle zama daidai da shi ko sama da shi. Ya shiga tashin hankali kuma kenan. Saboda me? Saboda waɗansu abubuwa ne da suke cikin jinin ɗan adam. Waɗansu abubuwan ba ka da yadda za ka yi ka hana su, sai dai ka yi aiki da shari'a a kai. Kishi a wajen mata, manzon Allah bai taba hana kishi ba fa, sai dai ya magance. Da ta ce ku ce manzon Allah ni ina da kishi, na girma kuma ina da 'ya'ya, sai manzon Allah ya ce me? Zai miki addu'a zafin kishin ya tafi. Da kishi da jini da soyayya da sha'awa duk suna cikin jinin mutum. Zai miki addu'a Allah ya tafiya miki da zafin kishi. Da Safiya ta zo tana kuka, ya manzon Allah menene? Ga Nana Aisha sun ce min ni ba Yahudiya, ya Yahudiya binti Yahudi. Sai manzon Allah ya yi dariya, ya san kishi ne sa. Ki je ki ce mata ke ce ‘yar Haruna, babban ki ne Musa, mijinki ne Muhammadu. Ki je in suka faɗa miki ki ce ai ubanki shine Haruna, babbanki shine Musa, mijinki shine Muhammadu. Ta ji daɗi ko ba ta ji daɗi ba? Haka haka Nana Aisha ce ma Nana Fati, ke je ki fahimta ke uwarki kafin a auro ta ba sai da ta tsufa ba ta yi kaza kaza kaza. Yace tana kuka, ya manzo Allah ga abin da sai manzo Allah ya dariya, yace ki je ki ce mata uwarki ta auri manzo Allah yana saurayi, madarar mutum kenan. Ita kuwa kafin ta haifi manzo auri manzo Allah fa Nana Fatima ba ta samu makami ba, yake da ba yadda za a yi wa'annan matsalolin gidan manzon Allah kenan. Ba haka ba ne ba? To sai ka samu ya za a magance matsaloli. Akwai matsalar da ba za ka iya hana ba, za ka iya hana ta ba. To ya za a yi? Sai a nema mata magani. Sai a nema mata magani. Allah ya halicci bayinsa ne don ya jarrabe su. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Ba haka ba ne ba? To akwai matsalar da ke tashin hankali, mace kyakkyawa da komai da ake buƙata ga mace ana su, sai Allah jarrabe ta, yau kina girki, ke ke girki, sai Allah ya cire sha'awar mijinki a jikinki, baya sha'awar ki. Da wanda da ya kalle ki ko ya ji ƙanshin jikinki komai ya kaman zai hauka. Yau duk dabarar da kika yi kin ina komai yadda ka san lagwanin fitila haka yi. To ya za a kwana wannan daren? Ya za a magance wannan? Tunda baki da dabara, jarrab Allah ne ya jarrabe ki. Wata rana ke ma zai zo abin ya zo aka si haka. To sai a ta nuna wa mutane ya za a yi a magance wannan abubuwar. In ba magani aka samu musu ba, a ce an hana wannan abin ba zai taba hannuwa ba. Kaman kishi a wajen mata, a wajen ɗan adam duka. A wajen ɗan adam duka. Eh? Ban ji ba? قال وحدثني عن مالك عن نافع، أليس كذلك؟ عن عبد الله بن عمر أن رجلا لاعن امرأته في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم. وني yayi mula'ana da matan shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sai ta saba karanta Hisnul Muslim. Duk abubuwan da ake sai in ka saba yi shine ran da ka shiga wani hali zai ma amfani, amma baka saba ba yau zaka ɗauko ka karanta, ai ba za ka iya ba.
Tashin hankali kenan da ka fara sai ga zuciyar ta je wani wuri, karanta ma ba zai yi ba. Amma in aka saba da natsuwa da imani da karatu da addu'o'i, sai ga Allah ya kawo saukin al'amari. Ba karamar matsala bace ba fa, ba karamar matsala bace ba. Rannan dare awa 12 sai ya zama ta kamar awa 24, gari kuma ya ki wayewa. Shi ma hankali shi tashi, ai ba ita kadai bace ba. Namiji shi ma ba abin da yake ta mishi hankali, kamar yana so ya sadu da matarsa abu yake yiwuwa, matarsa na son ya sadu da ita abu yake yiwuwa, tana cikin tashin hankali, yana cikin tashin hankali. Ya ake yi? Kuma ana so a yi bacci har gari ya waye, a juya a yi tsaki, a juya a yi tsaki, ya juya a yi tsaki, ta juya ta yi tsaki, sai shurin juna. To ya za a yi? Kuma ranar dare ya zama awa 24, ya ki gari ya ki wayewa. To ya za a yi a magance wannan matsalar? Wanta fala min waladiha fi mula'ana, ya ce ɗanta ba ɗan shi ba ne. Fa farraqa Rasulullahi bainahuma, sai manzo Allah ya raba tsakaninsu. Wa alhaqa alwalada bil mar'a, sai ya ɗauki ɗan ya ba matar, zai gaje ta, za ta gaje shi. Lokaci ya cika ko? اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام.